Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammadu Guro, wadda ke saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, wadda kuma shiri ne kamar kullum yake ba ku dama ku shigo cikin zauren na malam ɗin domin yin tambaya yayin da malam ke ba da lokaci na tsawon sa'a guda domin amsa tambayoyinku da kuma ba da fatawa daidai gwargwado. Kamar yadda aka sani a daidai lokaci, malam ya kimtsa ya shirya domin ya ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa. Kai maka Allah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuma za mu sake koma gurin malam ɗin domin ya mana matafiya a cikin shirin huda daga bisani za mu ba ku dama ku shigo a cikin lambar da kuka kan lambar da kuka da kira domin yin tambaya a cikin shirin. Kan makallahu, da me za buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya da jinjina da ya ba mu dama da isowa wannan lokaci kuma cikin halin lafiya. Kamar yadda muka sha faɗi cewa kowane lokaci yana da abun faɗa, kuma kowane abun faɗa yana da lokacinsa. Da yake sanyi ya shigo, muna son mu jan hankali a kan wannan ɓangaren da ya shafi harka ta sanyi. Akwai wasu adab a cikin sanyi, akwai wasu ibadat a lokacin da ake yin wannan abun. Shi sanyi da kuma rashin sa duka min sunnatillahi ta'ala fi khalqihi. Abu ne wanda yake daga cikin sunnar Allah a cikin halittarsa. Annahu yuqallibu al-layla wan nahar. Sai Allah shi ke juya dare, shi ke juya rana. Wa ja'ala ash-shamsa wal qamara ayatayn. Sannan ya saka farin wata da rana dukkan su ayoyi ne. Wa ja'ala zaman, sannan ya sanya zamani shi kuma ya taqallabu bin nasi ma baina harrin wa bardin. Ya sanya wa mutane zamani. Shi wannan zamani yana jujjuyawa da mutane a tsakanin sanyi da kuma zafi. Wa ghinan wa faqar, kuma Allah ya sanya lokutan suna jujjuyawa, wani lokaci ka samu wadata, wani lokacin ka zama talauci. Wa sihhatin wa maradin, wani lokaci za ka ga yanayin yana zuwa da lafiya, wani lokacin kuma yana zuwa da rashin lafiya. Wala yadumu ahadun ala hali, sai dai babu wanda yake iya dawwama a halinsa, domin kwanan baya kaɗan nan ruwan sama ake, ba zai dawwama ba, shi ma lokacin sai ya tafi. Yanzu kuma sanyi ya zo, to shi ma kuma sanyin ba zai dawwama ba, zai tafi, jujjuyawa yake. Sai dai kowane abu idan ya zo akwai fa'idar da Ubangiji ya sa shi a cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. Ya faɗa a cikin suratul Baqara, a suratu Ali Imrana aya ta 190, Ubangiji yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Na'am.
Lalle cikin halittar sammai da kuma ƙasai da saɓawar dare da rana akwai aya, in ji Allah, amma ga masu hankali. Yanzu muna cikin lokacin sanyi ne. Saboda haka kowa yana ji yana gani, kuma al'amura suna faruwa. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Labudda mu tsaya ga wannan aya ɗin kuma mu fahimci wani al'amari, kuma mu ɗauki darussa da wa'azuzzuka da abin lura a ciki. Saboda Allah ya magana cikin suratul Isra aya ta 59 yana cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
Na'am.
Ba mu aiko da wata aya sai don mu tsoratar da mutane. In ka ga ruwa an tsoratar da kai ne don ka koma wajen Allah. Idan sanyi ne ya zo an tsoratar da kai ne saboda ka koma wajen Allah. Idan tsabar zafi ne ya dame ka, nan ma an tsoratar da kai ne domin ka koma wajen Allah. Wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da abubuwan da suke bayyanuwa a cikin rayuwa. Har ma Aisha tana maganar cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dariya ko yana murmushi ko yana wani abu ba a lokacin da Allah ya ɗauro hadiri Ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Tana cewa ya Rasulallah, annasu idza ra'aw al-ghaima, mutane in suka ga gajimare, farihu, suna farin ciki, wa raja'a an yakuna fihi al-matar, saboda suna tsammanin ruwa zai kasance a ciki, dan haka suke farin ciki.
Na'am.
Sai ta ce masa wa araka, amma ina ganin ka idza ra'aitahu, idan ka ga hadari, urifa fi wajhika al-karahiyya, muna ganin kamar wani alama, wani abin tashin hankali a cikin zuciyarka ko a cikin fuskarka.
Na'am.
Yace mata ya Aisha, menene abin da zai iya amintar da ni cewa cikin wannan abin babu azaba? Domin ai Alqur'ani ya gaya mana cewa wasu an halakar da su da iska, wasu da ruwa, wasu da abubuwa.
Mm.
To menene zai iya bani aminci cewa abin da ya faru da waɗancan ba zai faru da mu ba?
Na'am.
Haka shi yasa manzon Allah ya zamanto yana jin tsoro, sai yake karanta mata wata aya, wato a cikin suratul Ahqaf aya ta 24 zuwa 25, yana cewa hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin.
Na'am.
An ga hadiri a saman gari, sai kafirai suka fara cewa wannan hadirin da ya bijiro mumtiruna, ruwa zai yi mana. Allah ya ce a'a, abinda kuka gaggauto ne yake zuwa muku, ita ce azaba mai radadi, tana halakar da dukkan abin da ta samu da umarnin Allah Ubangijinta. Sai ga sunan sun wayi gari ba abin da kake gani illa ɗakunan guraben zaman su. Allah ya ce haka muke sakan kawa mujrimai. Wannan ayar ta sa annabi in ya ga hadiri ko irin canjin wannan yanayi to sai hankali ya tashi.
Mm.
Dan haka musulmi na hakika yana tasirantuwa da canjin zamani. Idan wannan zamanin ya zo, in dai kai hakikanin musulmi ne, to ba ihu za ka tsaya kai ta yi da kuma wasu maganganu ba. Ya kamata ka gane cewa fa ɗayan biyu, lokacin ka yana ƙurewa, ko kuma wannan abun ya zama maka rahama a cikin rayuwa, ko kuma ya zama maka wata azaba.
Na'am. Mm.
Allah ya sauke.
Amin.
Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Tur aya ta 44 yake cewa wa in yarau kisfan minas sama, idan suka ga wani yanki daga cikin sama saqitan zai faro, ya ƙulu suna cewa sahabun marku, wani gajimare da mai hauhawar juna. A'a, azaba ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla. Saboda haka zuwan wannan canjuwar lokaci da shiga wannan lokacin da ake ciki, lokaci ne wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke wa'azantuwa da al'amura, har ma suna tsoro daga cikin abin da ke bayyanuwa. Saboda wani lokaci Allah yana iya sa girgizar ƙasa, wani lokaci yana iya sa wani abu. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya tashi ya huɗu ba yake cewa ya ku mutane, ma kana hadhihi zalzala illa an shay'in ahdathtumu.
Mm.
Wannan girgizar ƙasa da kuke gani ba ta iya faruwa sai da in kun farar da wani abu a cikin ƙasar, sai Allah ya girgiza ta.
Mm.
Yace wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa.
Na'am.
Yace wato lalle lalle ne ku girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan al'amari. Wata rana a zamanin Sayyidina Umar, ay Umar ibn Abdul Aziz, wato ya ji tsawa da walƙiya masu tsanani da kuma wani irin duhu, sai ya fito.
Mm.
Wato waɗannan su ne gwamnatoci da suke kula da sha'anin al'umma.
Allahu.
Kaga duhu fa kawai aka gani a garin, amma ya fito. To me zai gaya wa mutane? Yace ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, inna Allaha yasta'jilukum, Allah yana gaggauta muku da ku gaggauta tuba.
Mm.
Faqulu kama qala Yunus alaihi salam, ku faɗa kamar yadda Yunus yake faɗi, ku ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Allahu.
Ku rinka yin wannan. Wa qulu kama qala Adam alaihi salam, kuma ku faɗa kamar yadda Annabi Adam yake cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Na'am.
Ku rinka yin waɗannan saboda Allah sai ya ji tausayin ku. Amma yau kaga ai masu mulki ba damuwar su ba ne ko kai sallah ko kar kai sallah, ko duhu ko haske ko menene kake ciki ko ma me da ya ba ruwan su, inda su kan sun riga sun yi nasu, sun riga sun kama abin da suka kama.
Na'am. Mm.
Waɗannan su ne daga cikin abin da magabata suke kallo. Sai abin da ya shafi ibadatu shita, ko wasu ibadoji da magabata suke ribantuwa a lokacin wannan wato sanyi. Ma anna shita'i fihi min az-zawahiri wal ayati allati takhifu al-mu'min.
Na'am.
Tare da cewa a cikin sanyi akwai wasu ayoyi da suke bayyanuwa wadda suke tsoratar da mumini. Amma duk da haka fursatun azima, wata dama ce mai girman gaske.
Na'am.
Li ada'i ba'd al-ibadat, wato saboda ka bayar da wata ibada, kada ka zamanto mai kasala. Daga ciki ana cewa Abdullahi ibn Mas'ud idan sanyi ya zo yana cewa marhaban da shita, barka da zuwa sanyi. Ana yi masanyi barka da zuwa. Yace saboda a cikinsa albarka tana sauka. Wa yatulu fihi al-layl lil qiyam, ya ce kuma dare yana yin tsawo a lokacin sanyi. Yanzu haka in ka duba za ka ga dare ya fi yuni tsawo. Saboda haka sai su tashi yin qiyamul layl. Sannan kuma tun da wuri shine yake da gajarta kuma ga lumshi babu zafin rana, ya sumu suna yin azumi a ciki. Kaga wannan da haka suke ribatan lokacin sanyi. Mu yanzu ba da wannan ba ne. Saboda haka kawai kowa abin da ya ga dama yake abin nan.
Mu maganar sayan rigan sanyi da safa.
Mu maganar shi ma yana cikin abin da Umar ya gaya wa mutane su sai riguna ko kuma su saka abin da zai kare su daga wannan sanyi. Amma suna raya dare da ibada saboda daren yana tsawo. Sannan suna raya wunin su kuma da yin azumi saboda wunin yana da gajarta kuma yana da lumshi a cikinsa. Sannan akwai wani abu kuma da Annabi ya ja hankalin mutane idan sanyi ya zo, shine isbaghul wudu'i alal makari, cika alwala. Domin yanzu za ta yi ma wasu wahala yin alwala. Ka cika alwala a irin wannan lokacin duk sanyin da ake, in ka samu dama dumama ruwa, in baka samu ba ka yi ta na sanyin, amma ka yi alwalar yadda ya kamata. Saboda hadisin Annabi da ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, shin ba za ku saurara in shiryar da ku ba akan abin da yake shafe muku kurakuranku, wa yarfa'u darajati, kuma ya daga muku daraja wajen Allah? Qalu bala ya rasulullah, suka ce ba mu labari ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce isbagul wudu'i ala al-makari, wato yin alwala cikakkiya a lokacin da kake jin sanyi, kai ƙoƙari ka cika, kada wannan ya sa ka kaura daga nan zuwa taimama ko wani abu daban, sai dai in zaka cutu da rashin lafiya wannan kuma.
Na'am.
Sannan abu na biyu da yake kankare zunubi shine ya ce kasratul khuta ila al-masajid, wato yawan tako zuwa masallaci. Wantizaru salati ba'da salah, wato da kuma sauraron sallah bayan sallah. Idan ka je masallaci kai alwala sai ka zauna ka saurari liman ya iso, wannan shi ma yana shafe zunubai. Abu na biyu da magabata suke amfani da shi a lokacin sanyi shine ibadatu sawm, bauta ma Allah da azumi. Wa huwa min al-ibadati allati yatakasalu anha ba'd al-muslimin. Wannan ibadar da yawa daga cikin musulmai suna kasala akan ta saboda akwai yunwa a cikin ta. Da yawa kuma sun saba suna ci su koshi, don haka ba za su iya haƙurin yin azumi ko da Litinin ɗin nan ko da Alhamis ɗin ba. Ballantana wai dan lokacin sanyi ya zo su kalli gajarcin wuni, su kalli lumshin da ake ciki da kura da hazo da ake babu zafin rana, su ɗauki azumin saboda raya wannan lokacin. Ba za su iya yin wannan ba saboda wato abin nan, saboda lalaci. Saboda haka yake cewa, wato kamar yadda Abu Huraira yake cewa ala adullukum alal ghanima, in ku saurara mana in shiryar da ku akan kwasar ganima, ku kwashi ganima idan lokacin yayi. Wani lokaci ne ya ce albarida, lokacin sanyi, ana yin azumi da qiyamul layli. Hasan al-Basri yana cewa Allah ya masa rahama, yana cewa ash-shita'u rabi'ul mu'min. Duk da cewa wannan maganar akwai rauni, akwai maganganu akan ta cewa sanyi fadama ce ko dausayi ne na mu'mini. Yace ɗala lailuhu fa qama, daren sa yayi tsawo dan haka sai ya tashi ya qiyamul layli. Wa qasura naharuhu, kuma wurin sa yayi gajarta, fa samahu, sai ya azumce shi. Ibn Rajab yayi manna a cikin wata abin da dan Mas'ud abin nan Hasan al-Basri ya fada, shi kuma yana cewa ash-shita'u rabi'ul mu'min li'annahu yarta'u fi bustani ta'at. Da aka ce ita ce dausayi na mumini, Ibn Rajab sai ya ta'aliki akai ya ce ai abin da ake nufi ko abin da yake nufi shine mumini yana kiwo da samun ganima tsakanin gonar da'a, saboda ya shiga tsakanin sanyin da azumi da salloli. Wannan shine.
Abu na uku shine ibadatu qiyamul laili, wato shine ibadar tsayuwar dare. Wannan magabata suna amfani da wannan lokaci. Abu na huɗu shine ibadatu du'a, wato shine yin ibada ta addu'a. Wa du'a min azamil ibadat. Ita kuma addu'a tana daga cikin manya-manyan ibadoji. Har ma annabi yana cewa addu'a huwa al-ibada, wato ita ce wato addu'a ai ibada, wato ita ce ma ibada.
Na'am.
Ya zo a cikin sanyi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana a cikin sanyi, yana sanar da mu cewa annar riha allati ta'asifu min rauhillah.
Na'am.
Cewa wannan iska da take kadawa da wannan hazo da yake kadawa yana daga cikin wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, iska ce tasa. Yace a wani lokacin ta'ti bir rahma, wani lokacin tana zuwa da rahama a cunkushe a cikinta.
Na'am.
Shi sanyin kansa yana zuwa da rahama a cunkushe a cikinsa. Amma wani lokacin kuma wa ta'ti bil azab, tana zuwa da azaba. Fa idza ra'aytumuha, manzo Allah ya ce idan kun ga wannan lokacin fala tasubbuha, kada ku zagi sanyi, kada ku zagi wannan lokacin, kada ku zagi iskar, kada ku aibanta ta. Walakin qulu, ku ce Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Wato ku ce ya Allah, muna neman alherin wannan sanyin da wannan iskar da abin da yake cikinta na alheri da abin da ka aiko ta da shi na alheri.
Na'am.
Muna neman ka tsare mu ya Allah da sharrin wannan iskar, da sharrin abin da ke cikin iskar, da sharrin abin da ka aiko ta da shi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mutane idan wannan lokacin yayi na sanyi.
Na'am.
Yana daga cikin ladubba na wannan sanyi din al-akhdhu bil asbab, kai riko da duk wani abin da zai kare ka daga jin sanyi.
Na'am.
Yana daga cikin ladabi, babu laifi ka sai rigar sanyi, ka sai doguwar hula, ka yi rawanin sanyi, duka dai ka sa coat, ka yi wane ne duka. Yana da kyau, yana daga cikin ladabi, ba sai aka ka azabtar da kanka ba. Al-akhdhu bil asbab bir rukhas, ka yi riko da sabubban da za su jawo maka sauƙi, khasatan fi ahkamil wudu'i was salati, musamman abin da ya shafi hukuncin alwala da hukuncin yin sallah. Ka samu ka dumama ruwa, ba wanda ya hana ka yi da ruwan ɗumi. Ka samu ka shiga kaya idan za ka fito sallar asuba, ka samu ka saka safa, ka samu ka saka kufi, ka samu ka sa jaurab, shi ne abin da ake kira mayafi. Duk waɗannan ya halatta, har ma inda sanyi zai yi tsanani. Wani bakon abu da zan faɗa, mutane za su ɗauke shi bako, wato shi ne yin sallah a gida ba tare da ka fito masallaci ba idan iskar za ta iya cutar da kai, idan sanyin zai iya cutar da kai. Yace wa kazalika yajuzu al-jam'u bayna as-salawati fil bardi ash-shadid wal matar ash-shadid. Idan ruwan sama yayi tsanani, idan sanyi mai tsanani, qaris, wato akwai wani sanyi ana kiransa qaris, wanda yake sa kamar har kashinka kake jin sa. Idan za ka kamu da ciwo kar ka fito, babu laifi. Shari'a ce ta baka rangwame, duk surutu mai surutu ya kai ba zai karya dame ka. Wa min al'adab, yana daga cikin wato abin nan ladabi idan sanyin ya zo, muwasatul fuqara, shine a taimakawa marayu, a kawo wato fakirai. Akwai wanda ba za su iya sayan rigar sanyi ba, da za a iya saya a ba su. Wal aitam, akwai marayu da ba za su iya sayan rigar sanyin ba, da za a saya musu. Bima yahtajunahu min adawatin, wato daga abubuwan da za su iya tunkuɗe musu jin wannan sanyi. Saboda manzo Allah ya ce mumini da mumini kamar gaba guda ce guda ɗaya, idan gabar ta tabu to sauran gabar ma za su tabu.
Na'am.
Yana daga cikin ladubba na wannan lokacin sanyi, wato adamu tarkun narin, wato barin, wato kada ka bar wuta hurariya. Wannan manzo Allah ya nuna cewa idan sanyi ya zo, ka daina ɗebo gaushin wuta ka zo ka ajiye kusa da gadonka za ka kwanta. A'a, an dai yadda idan ka sa gaushin wuta ya ɗumama ɗaki, to lokacin da za ka kwanta ka kashe. Saboda a wannan lokacin ba wuya gobara take tashi. Kuma ba wuya hayaƙin da zafin ya ƙure kai ya murtuke kai ya zamanto ba inda za a yi ka sha iska. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce faqad sahha an rasulillah sallallahu alaihi wa sallama annahu qad ja'at fa'aratun Wani daga cikin magabata ya ɗauki gawayi da gaushin wuta ya ajiye a ɗakinsa, yana kwance yana ta ruga bacci. Sai ga ɓera ya fito, da ya fito ya shiga cikin ɗan tsummansa da ya tuɓe ya ajiye, fifi ɓera zai fita, zai fita, da ya ja sai kasa fita, sai tsumman ya hau kan gaushin wutan. To gaushin wutan yana tashi da ya kama tsumman, shi kenan kafin wani lokaci wuta ta bayyana. Wa aharaqat minha, wato ta rigar ta ƙone, wani abu ya faru haka da dai shi. Shi yasa sai annabi ya samu labari. To sai wannan hadisin yana cewa idza nimtum, idan kuka yi bacci ko idan za ku yi bacci, fa adfi'u surajakum, ku kashe fitilunku. Fa inna shaytana yadullu misla hadhihi ala hadha fa taharraqakum. Domin shaydan yana nuni akan irin wannan misalin da ya faru, sai wuta ta tashi da daddare sai ta ƙone ku, ta ƙone gidajen ku. Saboda haka daidai wannan lokaci a kiyaye saka wuta a cikin ɗaki kuma a kwanta a yi bacci. Lokacin da za ka yi bacci ka kashe wuta. Malamai sun faɗaɗa magana akan wannan cewa har ma lokacin da ya shafi abin nan, har ma irin wutar da ba ta hayaki ba ta gaushi, misali gulob ɗinka duk za a kashe. Na'am, wasu malaman sun yi fatawa da wannan cewa hatta socket socket duk ka kashe su.
Na'am.
Saboda ai ita kanta wannan wutar ba a san irin sharrin da za ta zo da shi ba idan an yi bacci. Annabi ya ƙara musu yake cewa, yake ce musu innama hadhihi an-nar, ya ce wannan wutar fa ku sani aduwwun lakum, makiyar ku ce. Fa idza nimtum, idan za ku yi bacci, fa adfi'uha, ku kashe ta. Wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa saboda ya tsoratar da mutane kuma ya shiryar da su akan abin da nan gaba ko zai zama musu wata matsala. Yana daga cikin ladabi, wato yana daga cikin ladabi na wannan sanyi din, daga cikin kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kada ka bijiro da kanka a cikin sanyin. Abin da ake nufi shine wani ya kila kai ka nuna jarumta, da yiwa za ka yi wanka da ruwan sanyi, da yiwa za ka yi ta'ammuli da ruwan sanyi, da yiwa ma ka nuna wa mutane gwaninta, kai ba ka jin sanyin ko ba wani abu da yake damun ka. A'a, duk da haka ka kiyaye, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata dukkan irin waɗannan abubuwa domin tsare kansa daga wannan. Saboda haka kiran da ake shine mutane su kiyaye waɗannan. A ƙarshe muna gaya wa mutane cewa wannan abun aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke turo sanyi, kuma shi ke da gudanar da dukkan abubuwa. Saboda haka mutane su bi matakai da aka ce su bi. Lalle khususan magana ta ƙarshe ɗin nan ita ce barin wuta ta gawayi wanda take ci, ga iska ga kuma ciyayi. Ka san yanzu duk su ma bushewa suke idan sanyin ya zo, bushewa suke su karan kansu kamar makamashi ne. Irin suke jira, iska tana busawa sai wuta sai ta ruruwa, sai ga gobara yana tashi. Allah ya sauke, idan an ga gobara ta tashi, manzon Allah ya ba da magani da za a kashe ta, yana cewa ku yawaita yi mata kabbarori. Idan kun ga inda gobara ta tashi, kafin 'yan fire service su zo, duk mutanen da suke gurin su rinka aika mata kabbara, su rinka cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Allah zai kashe wutar, zai rage mata ƙarfi, zai rage mata ɓarna. Da wannan ake kashewa. Saboda haka muna fata al'umma za su ɗauki waɗannan lokuta kuma su yi amfani da waɗannan dama, ba wai waɗannan na ƙarshe kadai ɗin ba, har da ma yin azumin, har da ma kuma yin sallar dare, duka a haɗa saboda ribantuwa da wannan ɗan lokaci. Muna fata Allah ya sa mu gane. Na'am.
Allah saka alkhairi akan kula da wannan matashiya da kuma shawarwari musamman yadda za mu kula da kanmu da kuma rayuwarmu domin mu samu mafita mu kuma samu sauƙi daga dukkanin al'amura da suke zamtowa barazana ga rayuwarmu a duniya da lahira. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakar, ana kai da malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Sadiku daga kasuwar mata layin injin ɓoye da Alhaji Muktar.
Na'am.
Ga tambaya ta ga malam.
To muna jin ka.
Tambaya ta ita ce, malam. Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Ake game da mutum ya shiga masallaci ya manta bai sa wayansa a tsarin ba. Irin tana ta ƙaran nan kuma shi ya ajiye ta a gabansa. Ya ajiye ta a gabansa, in tana ringin zai iya sun ya ɗauka ya kashe ta ne ko dai yaya?
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah.
Na farko dai akwai sakaci, in dai har za ka zo ofishin Ubangiji amma ba za ka kashe wayarka ba, wannan sakaci ne. Za ka shigo ofis ɗin Allah, dan na tabbata in ofishin gwamna zai shiga wataƙila zai kashe wayar ba amma ce masa. Wannan sakaci ne da mutane suke da shi, su bar wayoyinsu suna ta ƙara a cikin masallaci. Kuma kamar yadda muke nanatawa fa, shi Allah yana da sifofi guda biyu. Mutane su sani Allah yana da yarda, har ya tabbatar da cewa zai yarda da wasu mutane bayan hisabi a cikin gidan aljanna, don ya ce radiyallahu anhu. Sannan kuma Allah yana yin fushi, duk kuma kowanne da sababi ake yin sa. Waɗanda suka samu yardar Allah da sababi sun bi Allah suke samun yardar. Waɗanda kuma suka samu fushin Allah da sababin sun saba ma Allah, tunda akwai waɗanda yake wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi akan. Akwai sakaci ƙwarai da wannan al'umma da take da shi, har mutum ya shigo masallaci ofishin Ubangiji kuma zai gana da Allah. Wato asali tun kafin a zo ba a ba mu Allah girman sa. Yanzu yau ɗin nan inda gwamna zai ce yana son ganin wannan mutumin, to fa a daren ba zai manta ba, har gari ya waye a wannan tunanin yake. Amma kaga Allah ya ba shi dama ya zo ya gana da Allah a ofishinsa sau 5, amma wai har yanzu sai ya shigo gaban Allah wai wani zai masa magana ba zai kashe wayar ba. Ya kamata mu ji da kanmu cewa wannan, mu ji da kanmu cewa ba mu girmama Allah ba. Za ka shigo sallah, za ka gana ne da Allah, ai tun kafin ka fara sallah ya kamata ka kashe. To, amma akwai mantuwa. Wani lokaci za ka iya mantawa. Idan mantuwa ne uzuri ne. Amma galibi fa za ka ga limamai in an yi iƙama cewa suke a daidaita sahu masu waya su kashe. Haka ake faɗa ko?
Ƙwarai, ana tunarwa.
Amma wallahi wasu ba za su kashe ba. Saboda sun rena liman ɗin kuma sun rena Allah kuma suna jin su su ne. Saboda haka za su zo su yi. To amma akwai mantuwa wanda mantuwa ta same shi idan har aka buga yana sallah da mutane, babu laifi ya kashe, don in bai kashe ba za ta ci gaba da jan hankulan mutane. Mun taɓa tsayawa akan sallar gawa, ana sallar gawa ɗin.
Na'am.
Tun a kabbara ta farko wayar ne ta fara bugawa, kuma ya ƙi ya kashe har sai da aka sallame sallar nan wayar nan tana bugawa. Wanda ya bugo shi bai sani. Yanzu ya sa hannunsa aljihu ya fito da ita kawai ya kashe, ba zai yi wannan ba saboda hankulan mutane sai kwanta. To amma da aka idar da sallar kuma ba wanda bai hantare shi ba a gurin. To yanzu kai ka jawo ma kanka, in akwai ƴan kambun baka sun maka baki, wani Allah ya ce kai wannan mutumin banza ne, to za ka samu matsala. Mutane su kiyaye, wannan shine abin da ya kamata, don haka a kiyaye. Amma idan har mantuwa ce da gaske, to ba ma tsammanin Allah zai kama ka da laifi.
Na'am.
Amma in an bugo kuma, to ya kamata ka saka hannu ko ka sunkuya ka ɗauko ta ka kashe, saboda wannan shine yafi maka alheri, domin wannan aikin makruhi ne, ba zai ɓata sallah ba. Amma barin ta kuma tana ringin, to zai zama haramun, domin kana ɗauke hankulan mutane a cikin sallah. Amma ka sunkuya ka ɗauka, wannan aiki ne ɗan kaɗan wanda ba zai ɓata sallah ba, makruhi ne. Amma bari kuma sai ta bugawa, saboda wanda yake can yake bugo maka shi ba ruwansa da kana sallah ne, bai ma sani ba. Yawa, duk da cewa yana daga cikin ladubban buga waya wadda wani marubuci ya rubuta kamar yadda na ambata a cikin Akhta'ul Yawmi, wani littafi na kuskuren yau da wuni, ya ce idan a garin ku ka san lokutan sallah yana farawa ne daga lokaci kaza, kuma galibin salloli a wannan lokacin sun kare, to a wannan lokacin kar ka buga ma kowa waya in dai musulmi ne, don babu shakka za ka yi tsammanin yana sallah, kuma bai kamata ka buga waya ba a wannan lokacin, saboda wayar ma ba a ladubban buga ta. Akwai wani karatu da muka yi wai adabul Hafiz, ladubban buga waya, wanda musulunci an yi. To za ga mutane ba ruwansu da wannan, kawai suna yin abin da suka ga dama ne.
Ya ta kira, ya ta kira, sai ya ce maka ina tsammanin watakila suna sallah ne. To in kana tsammanin suna sallah ne, me yana ka na bugawa?
Kuma ya ci gaba da bugawa.
Kuma sai ya ci gaba da bugawa. To shi yana ba da shawara ne daidai idan misali 12:30 lokacin sallah yake fita, kuma zai kare ne, yawancin masallatai suna kare sallah ƙarfe 2 ko? To daga 12:30 ya kamata in dai musulmi ne kar ka buga masa waya, ka bari sai bayan ƙarfe 2. Saboda wannan lokutan da yakan yi an san an fita daga sallah ya shiga wani abu ne daban. To amma wannan ladubban za a yarda da shi?
Wani ba ruwan sa.
Mutane ba za su yarda da shi ba ai, saboda kawai kowa abin da ya ga dama yake. Shi yasa ni ban taba ganin al'umma da Allah ya mata tsari kuma ba ta bin tsarin ba irin al'ummar musulma a yanzu. Saboda haka tarkacen yayi yawa, riri ta yi yawa ma. Wani ma ringin ton ɗinsa garaya ne, wani wane ne kuma a cikin masallaci a ɗakin Allah.
Ƙwarai.
Wanda ko ɗakin mahaifiyarsa bai kamata ya kai wannan kiɗan ba. Wallahi bai kamata ya kai wa mahaifiyarsa ya tayar mata da tunani ba. Balle kuma ɗakin Allah. So mutane suna da matsala ma.
Allah saka alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Malam, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Mai magana da Umar Kawasaki garin Kano.
Na'am.
Ga tambaya na wajen malam. Dole na yin sallah tare da liman sallar jami'i. Sannan sai kabli ya kama shi liman. Lalle ni tabbas na san kabli ne ya kama shi. Sannan da aka gama sallah sai yayi daɗi. To nan tun da na san ni tabbas kabli ne zan yi kabli ne ko kuma zan bar kablin nawa in bi yi daɗi. Shi ne tambaya na wajen malam. Allah ya saka mu da alheri.
Amin malam.
Amin ya Allah.
Mutumin da kabli ta kama shi sai ya ba'adi ta isan masa.
Shikenan.
Saboda hadisin manzon Allah da yake idan ka rafkana kai sujjada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani hadisin bai tantance kabli ko ba'adi ba.
Ko ba ni.
Malamai ne da suka zo suka ɗauki hadisan gaba ɗaya sai suka ce to hukuncin ragi kabli ne, hukuncin ƙari ba'adi ne. An gane saboda wasu abubuwa da suka faru a zamanin manzo Allah. Amma su kuma fuqaha'u da suka zo sai suka haɗa gaba ɗaya, idan kabli ta kama ka to har yanzu sai ka sake mantuwa akan kablin kuma sai kai ba'adi, to ta isan maka. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bakar Yahaya.
Na'am.
Kai da Sheikh Malam Kasaro muna muku fatan alheri. Barkanku da rana.
Muna godiya.
Muna godiya.
Yawa, kuna magana da Yahaya Lergo Hamida.
Na'am.
Lalle kamar dai yanda mai tambaya akan kidan sake waya wanda kullum ko da taladani dinmu da limaminmu suna faɗakar da mu dai akwai ganganci da rashin sani, kuma don Allah ya kamata mutane su mai da hankali da irin wannan. Shi yasa kasan nan da gaba ɗaya ta ruɗe mana.
Gaskiya ne.
Muka kasa gane su waye ne yanzu irin su malamin nan ne da su ne da malaman ɗaliban jami'o'in nan su ne suka rage mana masu faɗa mana gaskiya. To idan ba mu bi ba su ne ya rage mu, su waye za mu bi?
Gaskiya ne.
To don Allah don annabi mutane a mai da hankali, addinin nan ba wasu sun ɗauka ma kamar ma babu Allah ma kila.
Allahu
Allahu akbar.
Allah in ka ga abubuwan da wasu suke yi sai ka ce kawai ma kamar su kan haka kawai suka dirko kamar ba su da komai a abin nan da su kamar ba su da makoma ranar tashin kiyama.
Subhana. Subhana. La hawla. La hawla wala quwwata.
To malam muna godiya, Allah ya ƙara imani, Allah ya saka,
Amin. Amin.
Muna godiya.
Amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin amin.
Amin madalla muna godiya.
Yawwa.
Malam Bakar, ka ga wannan magana da wannan mutum ne? Wallahi magana ce mai girman gaske. Akwai mutanen da babu abin da ya dame su. Addinin nan suna kallon sa kawai wani abu ne kamar al'ada, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, kuma duk yadda ka shigo ka yi yadda ka ga dama suna ganin kamar karɓan sa za a yi.
Sai in ka ga dama kar kai.
Wallahi da gaske ne abin da yake faɗi. In kana ganin al'umma, kana shiga abubuwan da ake, za ka ga cewa al'umma gaba ɗaya ta dawo kamar babu, kamar ba ta da makoma.
Kamar rayuwar dabbobi.
Wato kamar cewa in an mutu ba za a yi hisabi ba. Sai ga mutum yana aikata abin da ya ga dama, yana faɗan abin da yake so. Ku shigo ɗakin Allah, jama'a yanzu ka kalli kwarjini na a ce ka shigo ofishin Allah, wa annal masajida lillah.
Ya ta kuma Allah.
A ce ka shigo ofishin Ubangiji, wal musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa da Allah. Ka zo ka bar wannan abun din, kuma an gaya ma, an gaya ma limamin ka da yake jan ka sallah zai fito in an tada iqama ya ce a daidaita sahu, masu waya su kashe. Banda fa an yi rubutu ma a ƙofar masallacin, masu waya su kashe. Amma wallahi idan ya juya ya kabbara, watakila tun bai gama Fatiha ba zai fara jin ƙarar wayan wani. Kuma Ga su wasu ringin ton ɗin ma na kiɗa ne. Wasu bankaura, wasu wane ne, duka sun ɗebo sun zuba. Malam, yadda ka san ba a gurin Allah ake ba. Kai ka ce ko a tasha ake, ka zo kai irin wannan abun a taron mutane. Ballantana a ce maka masallaci, ɗakin Allah, ka zo ganawa da Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ibadar da take ba wadda ta kai wannan girma. Karatun Alƙur'ani bai kai sallar nan girma ba. Duk abin da ka sani ita ce a'azamul ibadat, mafi girman ibada. Man aqamaha faqad aqama ad-din. Wanda duk ya tsaye da ita ya tsaye da addini.
Na'am.
Wanda kuma ya batta ya bar addini. Amma ita ce ake mata wannan wasa din. Wallahi yadda ya faɗa, kai ka ce wasu mutane kan ba su san ma da cewa za a koma wajen Ubangiji ba. Kamar yana aikin da yake kawai na ganin dama ne. Allah sauke.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bakar ya kai da Sheikh, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Sai suna tare da Ahmadu Mai Shago Mai na Baba a ƙaramar hukumar Bayo.
Na'am.
Malam, tambaya na shine.
Na'am.
Muna sallah a masallaci, an kusa a sallah ne, muna zaman gaske ana tahiya. Muna tare?
Muna jin ka.
An kusa a sallah ne sai waya ta yi ringi. Shi ladanin da ya ji waya ya yi ringi sai ya sallame, ya ji kamar limami ya sallama.
Kaga ɗaya ko?
Ladani sai ya yi sallama. Shi ne mu ma mun kuma gaba da sai muka yi sallama, daga baya kuma sai liman ya yi sallama bai gama tahiya ba.
Sai kuka ji liman ya sallama. Subhanallah. Subhanallah.
To wannan sallar ya take ne malam?
La hawla wala quwwata. Na'am.
A wurare guda biyu sallah tana ɓaci.
Na'am.
A wurare kuma da dama tana zama haramu. A wurare wasu kuma tana iya zamantowa makruh. Wanda duk ya aiki tare da liman, tare da liman kuke aiki, makruhi ne.
Na'am.
Dukkan gurare da kabbara da sujjada da ruku'i da duk abin da ka sani.
Sabbin liman ana yi a tare baka jira ba.
Ku yi tare da liman makruh.
Na'am.
Ka riga liman a wasu guraren haramu. Ka riga liman yin aiki bai yi ba kai ka aikata haram. A wurare biyu kuma in ka riga liman sallar ka ta ɓaci.
Ikon Allah.
Wannan gurin shine wajen kabbarar harama, ka riga liman kabbarar harama. A ba ka da sallah don ba tasa kake bi ba.
Ka riga shi.
A hakan ka tunda ka riga shi ba tasa kake bi. Sannan idan ka riga liman yin sallama ba ka da sallah.
Shiga dai da fita.
Saboda ai ba bin sa kake ba, da kana bin sa shikenan da ka jira shi.
Da ka jira.
Kuma daga abin da yake faɗi akwai gafala. Domin ringin ton ba sallama ba ne. Ko da yake akwai masu sa ringin ton ɗin assalamu alaikum waɗanda suke sa, wataƙila wannan shi ne ya ja hankalinsu suka ɗauka liman ne.
Akwai. Liman ne.
Amma bil haƙiƙa a yadda malamai suka tafi cewa wanda duk ya riga liman sallama to bai da sallah. Amma a nan kila akwai shubuha, da mun san ringin ton ɗin na assalamu alaikum ne ko dai wani abu ne daban.
Ne biyu ɗin ne ko kuma wani abu. Lallai za ka ji wayan wasu.
Idan na assalamu alaikum ɗin ne to zai zamanto akwai shubuha. Da Allah ya kalle su da haka ya tsamma a su samu dacewar cewa sun ji sallama. Amma in dai ba da sallama ba ne ringin ton, to ai ba ai shi ba sallama ba. Wataƙila inda sallamar ne ringin ton ɗin za su ji kamar liman ne sallama, idan sun sallame wala Allah a ɗauke su a inna sina au akhtana.
Na'am.
Abinda muka yi mantuwa ko muka yi kuskure ba ganganci ba, to za a yafe mana. Kuma yadda manzo Allah ya faɗi, tajawaza li an ummati an nisyan wal khata.
Na'am.
Idan khata din ne an zo da sallamar ce a yau ringin ton din, to Allah zai yi afuwa saboda babu wanda ya ganganci a cikin. Amma wanda ya ganganta riga liman sallama ko ya ganganta riga liman kabbar harama, wannan bai da sallah. Wallahu alam.
Wato ka duba irin girman abun da wanda ya bar wayan sai yake jawo mutane cikin sallah.
Eh,
Ya rikita ibada.
ai malam, kuma a hakan din Da liman zai masa magana haushin liman zai a hakan din.
Ƙwarai haka suke. Wallahi.
Wani ma barazana zai ce shi ba zai sake zuwa masallaci ba. To shi kenan sai me? Saboda an rena addini malam. Shi yasa nace maka ai yadda wancan din ya faɗa ne, yanzu babu wani mai daraja da ya rage a idon al'umman nan. Babu. Sarki bai da wata daraja za a zage shi, gwamna haka, liman haka, mutumin da zai sallaci mahaifiyarka ma za ka zage shi. Ya ja sallah da ya yi wa mahaifiyarka addu'o'i, amma wallahi za ka zage shi inda kun samu saɓani akan wani abu ɗan kalila. Tunda kwanakin bayan nan me ba a yi wa malaman ba? Ai ba abin da ba a yi musu ba. Kuma malaman nan wasu daga cikin su kila su ne suke sallatar mamata. In naka ya mutu za su masa sallah. Kuma ma watakila kai da kake zagin ba za ka iya jan ma sallar ba. Mahaifiyar kan ce ta rasu amma ba za ka iya jan sallar ba. Ko babanka ne ya rasu amma ba za ka iya yi masa sallar ba, sai ka ta nemo malami.
Sai an nemo malami.
Amma kuma yanzu saɓanin ra'ayi akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan wannan kake zagin malami, akan wannan ka tsine ma gwamna, akan wannan ka tsine ma sarki, akan wannan ka tsine ma shugaba, abin da bai kai ya kawo ba kaga ana zagi. Wani irin mutum ne haka da zai zo? Na ga wani ya ɗora hoton wani mutum malam, wallahi malam irin abin da yake faɗa ni kan sai da hankali na tashi. Ya saka hoton a sama kuma gashi nan da bakinsa yana magana ta ƙasan hoton, yana cewa Allah ya janye maka mala'ikun rahama.
A ƙasan hoton.
Ka dubi mummunar addu'a malam da yake yi. Yanzu wannan walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Da Allah zai amsa irin wannan addu'ar da duk bai kashe mutanen duniya ba gaba ɗaya. Allah ya ce da zan gaggauta irin munanan addu'o'in da kuke yi da duk halaka ku zan yi, saboda kafin ka yi ma wani, wani kuma zai maka.
Ya maka, haka ne, haka ne.
Kuma bayan ka yi wani kuma zai maka. Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Mutum yana yi ma kansa mummunar addu'a. Da kansa fa ɗan adam yake yi ma kansa addu'a. Wani kaga akan musu ya ce idan ba a yi kaza ba Allah ya tsine masa. To wannan wanda ya roƙi Allah ya tsine masa, kana jin dan wani ya zo ya wuce ba zai tsine masa ba? Zai tsine masa ma. Shi karan kansa ya roƙi Allah ya tsine masa. Wani ma akan shan bol, wani ma akan shirman banza, sai ce idan kaza bai faru ba shi Allah ya tsine masa. Ai al'umma ta kai inda ta kai malam, lalacewar ya kai inda ya kai. Shi yasa mai maganan da ya sauka yake ce mana, yake cewa an ruɗe fa.
An ruɗe.
Wallahi an ruɗe da gaske ne, mutane ba su san inda suka fuskanta ba. Kuma akwai faɗin Allah da yake bani tsoro kullum.
Na'am.
Alƙur'ani idan na zo karanta shi ina shan mamaki kuma ina jin tsoro. Da Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ku zama irin waɗanda kuka manta da Allah. Sallar mu kamar ba Allah a ciki, auren mu babu Allah a ciki, kasuwancin mu babu Allah a ciki, duk abin da muka ga dama muke yi, mulkin mu babu Allah a ciki, duk abin da muka ga dama muke yi. Komai ba mai iya cewa bari dai in tambaya shin me Allah ya ce ai wannan abu. Kaga an manta da Allah, an bar shi a gefe, ya zama kaman karan bara. Ya dai halicci mutane, ya kawo su, ya musu arziki, ya musu komai, amma ba sa kula shi cikin abin da yake so, ba sa biyayya cikin abin da yake so, ba sa faɗan abin da yake so, ba sa aikata abin da kuma ya umurce su. Haka ake raye, aka manta da Allah. A auren mu babu Allah, a kasuwancin mu babu Allah, a mu'amalar mu babu Allah, maganganun mu babu Allah, komai da ka sani mun yi watsi mun bar Ubangiji, sai kowa maganar da ya ga dama yake. Allah ya ce to tunda kuka mun haka, fa ansahum anfusahum, zan mantar da ku kawunan ku. Idan Allah ya mantar da mu kawunan mu, to duk abin da ka sani wanda zai mana amfani tunanin mu ba zai je gurin ba. To wannan shine kuma halin da muke ciki yanzu. Hatta waɗanda suke shugabanci an mantar da su kawunan su, don haka abin da zai amfani 'yan ƙasar su ba shi suke yi ba. Waɗanda suke mulki sun yada Allah, zaluncin su suka sa a gaba, saboda haka sun manta da kawunan su sai da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Za ga mutum yana ta yin abin da ka ɗauki aikin da ba zai yi wa mutane amfani ba kuma kai sai saboda Allah ya mantar da kai kanka. Abin da zai amfani mutane ba shi zaka ba, sai dai ka je ka kama abin da ba zai amfani al'umma ba, saboda ka manta da kanka, ka kuma manta da al'umma. Allah ya mantar da kai saboda ka manta da Allah. Ka duba da yanzu yadda ake ta hayaniya akan batun wannan harajin.
Ya rikita ƙasa.
Eh, wasu zo su ce a wai ba a sani ba, ba a san wane ne kaza da kaza ba. To yanzu ana jan wasu daga cikinmu a arewacin, ana jan su, ana jan su, suna ta tura abin da ƙarfin tsiya ya wuce. An samu tsayayye ko tsayayyu guda biyu ne ko uku ne sun yi magana, su ma an yi musu ta. Ba mu san kanmu ba, Allah ya mantar da mu kawunan mu, saboda haka dole za mu shiga ruɗu. Yanzu ƙasar nan duk inda ka fuskanta abin da zai fitar da mutane ba shi ake yi ba. Saboda Allah an manta da Allah, Allah ya ce to na mantar da ku kawunan ku, abin da zai muku amfani ma ba za ku tuna ba. Yanzu akan haka muke tafiya. Ai direban yanzu kaga kawai ya taka wuta ne, kuma ƙafarsa ta ƙi ta ɗaga, ba ta ma kan birki. Sannan idanunsa akwai hazo, baya gani sosai, akwai dusu-dusu, yana kuma tafiya. Kuma wasu suna nan suna ta ziga shi suna cewa ja gaba, ja gaba, tura dai, tura dai, har mun je sai motar ta kife. Ka ja gaba. Ai yanzu ba ja gaba ba ne, ya dawo ja gangara ne ma kawai. Saboda haka mun manta, an kawunan mu gaba ɗaya mun manta abin da zai amfane mu ba shi ba ne. Duk abin da ya shafi sauƙi ba shi suke kawo ba. Gwamnatocin nan duk abin da ya shafi sauƙi ma al'umma ba shi suke kawo ba yanzu. Abin da duk zai tsananta ma al'umma shi ake kawo. Wanda kamata yi mai mulki kuma yayi abin da wato al'umma za ta samu sauƙi. Shi yasa manzon Allah ya ce wato Allah ya tsare ku da mulkin hudama. Ba hudama ta narullahi muqada ba. A'a, aka tambaye shi aka ce menene mulkin hudama? Yace mulkin da ba shi da amfani sai tsanantawa al'umma. Ba shi da abin da zai yi tunani sai dai ya kawo abin da zai zama ma al'umma tsanani. To amma daga ƙarshe sai annabi yake cewa wato ni'mal murdi'a bi'sal fatima la hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce madalla da farkon mulki. Ko masu mulki su riƙe wannan gabar, wallahi ku riƙe ta da muhimmanci. Da annabi ya ce ni'mal murdi'a, madalla da farkon mulki. Kana cin zaɓe a kwana ana kiɗa ana murna, masu kawo tattasai ɗan Jos, masu kawo ɗan saniya, masu kawo maka jarkan manja, masu kawo maka wane ne, wai duk gashi nan ai ta kawo maka. Ni'mal wato murdi'a, madalla da farkon mulki. Ana begen ka, ana jin daɗin ka, ana murna da kai. Kowa sai ta kawo maka kara, wani ɗan saniya, wani ɗan wane ne, haka za a yi ta yi. Ana murnar ka ci zaɓe, haka za a yi ta maka. Ba haka ake ta yi ba. A kasa a je mashin a yi boris, a je a yi nani a yi boris, a yi wane ne wane ne, jagaba ya karɓi ƙasa. Yanzu ka isa ka fito kai boris ɗin ne? Ai ba wallahi baka isa ba. Baka isa yanzu ka fito kai boris ba, wallahi ƙarya kake, ba za ka fito ba. Ina ma man yake da zaka zuba kai boris ɗin?
Babu.
Babu. To haka farkon mulki yake, annabi ya ce ba dalla da farkon sa, haka yake zuwa. Amma bi isal Fatima, ya ce wallahi daga ƙarshe sai ka gudu.
An ƙare a EFCC.
Wallahi annabi ya ce daga ƙarshe ɗaure ka za a yi in kai wasa. Ƙarshen mulkin wallahi ya ce kama ka za a yi. Saboda haka sai zaka ga wasu shugabanni an rataye su, wasu shugabanni an yanke musu hukuncin kurkuku, wasu ko an saka su an ɗaure su, wasu ko suna nan, wasu ma an kashe su. Bi isal Fatima. Tir da ƙarshen mulki, Allah wadare da ƙarshen mulkin irin wannan. Saboda haka shi yasa annabi ya magana ya ce daga farko haka za a yi ta maka, ta ma ihu eh kaza kaza, amma daga ƙarshe wallahi idan kai wasa gidanka ma ba za ka fito ba sai da jifa.
An yi mun gani.
Wallahi a annabi ai ya faɗa, annabi ne ya faɗa, ai da gaske yake annabi, ai ba wani abu, gaskiya ce, ba wanda ya ishe Musa. Ka jira waɗannan da kake gani, wallahi idan suka wasa da jifa za su kare.
Ai kar makalla na baya ma aka yi musu bari na yanzu.
Da jifa, da jifa za a haka kana fitowa ka kasa zuwa anguwarku, dole ka bar jihar ku, ka je ka samu mafaka a can wani guri daban. Amma baka isa ba idan ka gama irin wannan mulkin ka fito a yi ɗaurin aure da kai lafiya, ka fito a zo a yi zanen suna da kai lafiya, ka fito ka je ta'aziyya lafiya. Wallahi kai ma ba za ka gwada ba, saboda baka da kima, baka da daraja, baka da mutunci a idanun waɗanda kai wa mulki.
Subhanallah.
Shine bi'sal Fatima, tir da ƙarshen mulki haka yake karewa. Wallahi su ɗauki darasi, ɗauki darasi, manzo Allah ba da wasa yake ba. Na'am.
Sallallahu alaihi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Abubakar ya bakai da malam, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Da tambaya ta kamar haka.
Wa ke magana daga ina?
Bafulatani ne daga Kwami.
Na'am, me sunanka? Ba yarenka muka tambaya ba.
Malam Hassan.
To Malam Hassan daga Kwali.
Malam Hassan, barka da shigowa.
Na'am, muna jin ka.
Wato kamar sallan azahar guda biyu za a yi Fatiha da sura.
Na'am.
Na'am.
Sai na manta guda ɗaya ban yi sura ba.
Na biyun kenan.
Eh, na biyu.
Eh.
Da na tashi sai na sallama na manta, ya sallah ta yake?
Na'am.
To akwai
Sai na sallama na manta.
Na'am.
Akwai hukunci guda biyu, ka saurare ku. Hukunci na farko, wanda ya bar sura, to ya karanta sura sunna ce. Kaga tsayuwa dan karanta ta sunna ne.
Don na'am.
Sannan asirta ta ko bayyana ta sunna ce. Dan haka ya bar sunnoni uku. A ka'idar fuqaha idan ka bar sunnoni uku za ka yi kabli. Kabli zai yi a wannan guri. To sai suka ce idan ko bai yi kablin ba ya tashi ya tafi ya manta bai yi kablin ba, to za a duba a gani shin abin da ya bari nan idan tsawon lokaci ya yi tsawon lokaci bai tuna ba, to malamai suna da ganin cewa za a rangwanta mishi ko kuma za a yafe mishi, za a karɓi sallar.
Na'am. Aikin.
Amma ga wasu malamai suna kallon cewa idan fa abin da ya bari ya kai sunnoni guda uku ne, to dole dai ana bin sa kabli. Ita ko kabli idan ta kubce ta tafi, to in an yi ba'adi a bayanta a madadinta, ana da tsammanin za a karɓa.
Sai dai za a Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullahi. Malam Abubakar Yaya da kai da babanmu malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Yawa, suna na Abubakar Sadiq daga kasuwar mata.
Na'am, to aka gaggauta, kai ne mai kiran mu na ƙarshe, lokaci ya ja.
To malam, kwanan nan na so ya gida ban san da kadangaru suna wasa a cikin gida ba, kawai sai na taka wuyan kadangare, ni ban sani ba, daga baya na zo na kawai sai na ga kadangaren nan yana shure shure, yana fitar da jini da kayan sa zai muku. To malam, abun hankali na ya tashi, abun ya dame ni matuƙar ya ce ina to yanzu malam me ya kamata in yi game da wannan abu, saboda abun ya dame ni, ina gani na yi zalunci shi sosai ƙwarai da gaske, ba da sanya ne ba.
Na'am.
Wato wannan tausayi ne. Wasu mutane Allah ya yi su da tausayi, kuma tausayi ne gaskiya a cikin zuciya. Amma tun da ba da ganganci ba ne, to abin da shari'a take da shi shi ne abin da duk kai shi da kuskure ko da mantuwa an yafe maka shi. Amma babu shakka wannan zuciyar akwai tausayi ƙwarai da gaske, saboda ai ba mai tausaya ma dabbobi sai wanda yake da tausayi. Yanzu mun sha kira akan yadda ake ɗiban 'ya'yan awaki zuwa kwata, yadda mahauta suke musu ba daɗi, yadda kuma ake a wani gurin a yanka kaza bata gama sakewa ba sai a ɗauke ta sai a jefa ta cikin ruwan zafi.
Ana ɗaga wuƙa a wajen ruwan.
Kaga azaba biyu kenan. La yu'azibu bin nari illa rabban nar. Babu tausayi a cikin wannan haka. Amma wannan abun da yayi tsabar tausayi ne. Kuma muna masa fatan Allah ya ji tausayin sa shi ma yadda ya ji tausayin wannan al'amari.
Amin.
Kuma ba ma dai da wani hukunci wanda za a ce gashi za a hukunta shi da shi. Sai dai inda ganganci ne, dan kaga manzo Allah ya magana yake in an kashe tsuntsu da gangan ba dan amfanin a ci ba, to zai kai ƙara wajen Allah. Amma wannan ganganci ne idan ya shiga. Saboda haka wannan kuskure ne. Kuskure kuma Allah yana yafe shi. Dan haka muna fata ya kwantar da hankalinsa, ya roƙi Allah kuma afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan wannan. Allah ya tsare.
Amin. Allah saka da alkhairi. Wannan ke tuna min wani abu kaɗan zai ɗaga min hankali, kuma sai na tuna cewa abin da aka yi a cikin yaranta rashin hankali wannan
Abin da ake a yarinta wannan ai ba abu ne wanda zai kama a gadangare, ai an sha kama su ana musu tarko ana shaƙe wuyan su haka.
dan maganan gadangaren nan ya tuna min tuna min sanda muke musu allura ne, ya firinji a musu allura na yaranta ɗin nan, kana gani ya mutu.
Eh. Okay.
Amma dai na yaranta ne wannan.
Allah ya sauke.
Amin. Allah saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske masu sauraro, nan za mu dakata a cikin shirin. Muna muku godiya da kuke shigowa, wanda suka samu damar shigowa ba mun sani kuna tare da mu a kowane lokaci, kuma muna muku godiya ƙwarai da gaske da fatan za mu nutsu mu amfani da abin da muka ji wadda malam ya faɗi. Akramakallahu, Allah saka da alkhairi, muna godiya.
Wani ma ina godiya.
A madadin kowa da kowa, musamman Maryam Atiku da ta sadan da ku, sunana Abubakar Yahaya da na shirin da gabatar muke fatan za mu da ku a sabon shirin na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.